To za ka yi clicking nan gurin mutumin nan. In ka yi clicking, zai shigo da kai nan, sai ka yi clicking kan withdraw. Kana so ka cire kuɗi kenan. Ka yi clicking withdraw, za ka zo nan gurin, sai ka ƙara clicking withdraw USDT bayan ka yi converting points ɗinka. Sai ka yi clicking nan, ka yi zo ka yi clicking nan kafin sai ka yi converting ɗinsu zuwa dollar. Shine za ku gan su a nan sama kamar haka, 0.02. So sai ka yi clicking kan withdraw ɗin. In ka yi clicking kan withdraw, yanzu muna da $0.2 ne. To yawanci ta PayPal nake cirewa gaskiya. To amma saboda wannan bidiyon shi sa na ce na cire shi ta nan don ku gani, ku tabbatar da cewa eh, legit ne application ɗin, ba wai fake ba ne. So nan za ka zo ka sa email address ɗinka da kake amfani da shi a Coinbase. Email address ɗinka na Coinbase shi za ka sa a nan. So in ka zo ka sa a nan, sai ka sa amount ɗin da kake so ka yi withdrawing. In ka sa amount ɗin, sai ka yi clicking nan withdraw. Sai ka yi clicking nan withdraw. Yanzu muka yi clicking nan, za su sama "You have request for a withdraw amount and select from your Gmail account by pressing the continue YY." Sai ka yi clicking yes. So yanzu wannan za ku ga withdrawal request ɗin mun yi placing kenan. So nan da mintuna kaɗan zan tsaida bidiyon yanzu, nan da mintuna kaɗan za mu je Coinbase ɗinmu mu gani sun tura kuɗin ko a'a, don ku tabbatar da wannan application ɗin. Yanzu kun ga kuɗin nan ya shigo. You have received Bitcoin, ga nan ga nan, bari mu buɗe shi. To kun gan shi ya shigo. Kun ga sunan kamfanin kenan, Gifi Limited. Kun ga BTC ɗin. So wannan application ɗin legit ne. Yauwa, wannan legit ne. Kun ga wayannan coins ne da na yi receiving duk through irin wayannan applications. So wayannan application ɗin legit ne dukansu. Kada ku yi wasa da wannan dama. So wannan kenan. Wannan proof ɗin payment ɗina kenan. So yanzu a gaba shine ya ake amfani da wannan application ɗin. So yanzu in kun duba za ku ga ga details ɗin withdrawal ɗin da muka yi yanzu, wanda suka tura Coinbase, wanda na nuna muku shi a Coinbase. Sun juya kuɗin ne zuwa BTC sai suka sa mani shi a Coinbase. Wannan kenan. So yanzu ya ake amfani da wannan application ɗin? Na san shi ne tambayan ku. So da farko ana samun kuɗi da application ɗin nan ta hanyar saka hotuna. The more ka sa hotuna, mutane suka yi liking ɗin hotuna, the more za a biya ka. Za ka dinga tara point kamar yadda kuka gani a nan point, wayannan point ɗin. Yanzu in na yi clicking wannan like ɗin, za ku ga point ɗin ya ƙaru. Bari mu gani. Ke ina kamar network ɗin babu kyau. To amma dai in ka yi clicking wannan like ɗin, point ɗin za su ƙaru. Ok, kun gani ba network. So whatever dai, yanzu network ɗin ne na ga kamar is slow. To sannan kuma bayan likes ɗin za ka iya zuwa za ka sa hoto aka yi liking, za ka samu point. So wani lokaci kafin ka sa hoto sai ka yi watching advertisement. So yanzu bari mu yi watching advertisement.
They ask you to withdraw, no matter how low the threshold is. You can't reach it anyway.
So wani wasu lokuta dai da yawa a gaskiya sai ka yi watching ads kafin nan ɗin ya buɗe ma. So in ka yi watching ads zai buɗe maka nan ɗin, sai ka zo ka yi clicking kan shi ka ɗauko video a cikin gallery ɗinka. So bayan ka ɗauko video a cikin gallery ɗinka, za ka zo ka yi setting inda kake so bidiyon ya kasance. In ka sa, za ka zo ka yi amfani da hashtags in kana so. Maybe love, mu ce love, sai mu sa relationship. Ba a sa gap, ba a sa gap. So duk wanda ka sa, sannan za ka yi zuwa ka sa description da kake so. Maybe kun ga ga tags ɗin ga komai, sai ka yi clicking upload. So da ka yi clicking upload, zai uploading video. Yauwa.
So in ya gama uploading bidiyon, za ka wani video hoton zai sa shi akan profile ɗinka kamar yadda kuka gani haka. So timer ɗin ne ya fara ticking. So in yanzu ya hau, mutane duk clicking da mutane suka yi liking, za ka ga point ɗinka yana ƙaruwa. Bari ku ga, kun ga mutane sun fara clicking. Kun ga point ɗin ya ƙaru. Kun ga 456 ne. To yanzu bari ku gani an yi liking ko aka yi wannan zai ƙara ƙaruwa. So haka kai ma za ka iya liking na wasu har guda 30 naka ya ƙaru. So in wannan likes ɗin naka ya ƙare, za ka iya watching ads ka samu likes da za ka yi liking. Kun gane? So bayan ka yi wannan again, sai kuma hanyar referral. Za ka iya referring mutane su biya su baka wanda su baka point. So in mutum ya yi amfani maybe da link ɗinka ya yi shiga wannan gurin, so za a biya ka wani point. Sannan kuma satan ansa da na ce zan ba ku a ƙarshe, da na ce zan da na muku alƙawari shine, wato in kamar yanzu yanda muka yi liking wannan hoton, za ku ga wani lokaci glitch ne wannan, sai ku ga kamar ya dawo za ka iya sa hoto, to ba za ka iya sawa ba. Abin da za ka yi shine za ka zo ka yi liking ɗin hotunan mutane. Ka ɗauki kamar minti bayan in ka yi liking ɗin, ka bar likes kamar guda maybe guda biyar ko bakwai. Kar ka yi exhausting ɗin duka, kada ka yi amfani da duka 30 40 da za su baka bayan ka sa hoto kenan. So in ka bar kamar guda bakwai, kamar yanzu in suka ce ma ka yi watching ads ɗin nan, za ka iya watching ka samu points, amma for now ba zan yi watching ba. So zan yi ta, za ka yi clicking likes ɗin da sauransu. In suka sa ads ɗin ba za ka iya watching ba don baka da data, za ka iya fita ka ƙara dawowa. So in ka bar wannan guda biyar ɗin da ya rage, nan da minti kamar 20 ko 30 sai ka dawo. Lokacin da za ka dawo, za ka tarar da cewa hotonka an riga an yi liking kamar mutane maybe 100 da wani abu. Kamar yanzu kuka duba, mutane 11 sun yi liking hoton already. Wanda point ɗin in kuka duba ya kai yanzu 500 da wani abu ne yanzu ɗazu, amma yanzu ya kai 700. So har in suka yi liking ya kai kamar guda 100 and something, by 30 minutes ɗin za ka iya samun wayannan likes ɗin. To daidai wannan lokacin sai ka ƙara dawowa. In ka dawo kana clicking wayannan likes ɗin, zai ƙara nuna maka cewa ka yi watching ads kamar yadda ya nuna mana ɗazu. So in ya nuna maka, sai ka yi clicking cancel again. In ka yi clicking cancel again, in ka koma nan, za ka ga ya nuna maka cewa ka yi watching ads. In ka yi watching ads, za su bar ka ka sa hoto. To da ka yi watching ads, za ka iya ƙara ɗaura hoto bayan minti 30. To haka in ka ɗaura hoton, za ka ƙara fita kuma ka ƙyale shi. Bayan minti 30 ko 40 sai ka ƙara dawowa, ko awa ɗaya sai ƙara dawowa ka ƙara watching ɗin, ka ƙara clicking likes akan hotunan mutane. Nuna maka ka yi watching ads, kar ka kalla. Sai ka koma nan ɗin, zai ƙara nuna ma ads a nan. Sai ka ƙara kallo, zai tsayar da time ɗin ya baka dama ka ƙara sa hoto. So yanda wannan tsarin yake kenan. In kana so ka samu points da wuri a cikin, believe me, har inda kuka yi amfani da wannan tsarin, a cikin kwana, duk kwana maybe 2 ko 3, kana iya dinga cire kuɗi a wannan website ɗin. Saboda gaskiya suna biya kamar yadda kuka gani dai, gaskiya suna biya. So duk bayan kwana 2 maybe za ka iya dinga cire kuɗi. Kuma ya danganta da akwai wani satan ansa da nake da shi wanda mutum zai iya amfani da shi ya dinga maybe cire, maybe duk bayan kwana 2 ka dinga cire maybe kamar 2,000 ko 1,000 da wannan waya, da wannan application ɗin. Amma in kai mutum ne mai dagewa, kana iya dinga cire har 3,000 ko 5,000, gaskiya kenan. Amma ni wannan satan ansa ne da yanzu dai ba zan iya faɗi muku shi a wannan bidiyon ba saboda wasu dalilai da sauransu. To amma kun ga yadda tsarin application ɗin yake kenan. Sannan kamar yadda na ce muku, nan referral, nan bonus, in za ka yi wannan ɗinsu. Yanzu dai kuka duba ma suna ba da referral bonus na 25,000. So yanzu in za ka yi converting points ɗinka ba, ya za ka yi? Wannan shine tambaya na gaba wanda ok mun yi covering ɗin shi mako a cikin yanayin da ake withdrawing, na muku bayani shi. Za ka iya zuwa ka yi editing ɗin profile ɗinka da sauransu. So yanda shi wannan application ɗin yake kenan a taƙaice. In akwai mai tambaya yana iya Ajiye tambayan shi a comment box ko kuma ya shiga group ɗinmu na Telegram ya rubuta tambayar da yake da shi. Sannan za ku yi amfani da link ɗina ku yi register da wannan application ɗin, saboda ni ma na samu bonus ɗin, kuma ku samu bonus ɗin. Wannan kenan. So a gaba zan kawo muku wani video wanda za ka iya bi instead, a maimakon ka yi amfani da Google ka yi browsing, za ka yi amfani da wannan tsarin ka yi browsing, wanda za ka iya samun kuɗi har $1,000. $1,000, kun ji ni da kyau, har $1,000, har $3,000 in kana so. To amma dai gara in sa muku shi a daidai yanda hankali zai kama. Za ka iya samun har $600. $600 za su kusan 400,000 kenan nike ko 300,000 nike gani yanzu ko. So za ka iya samu da wayarka kawai. So in kai sabon zuwa wannan channel ɗin ne, ka tabbata ka yi subscribing, kar ka missing wannan video da zai zo a gaba. Kuma da wasu videos da na shirya kawo muku su wanda za ku amfana sosai da su. Musamman a yanzu da aiki yayi ƙaranci a cikin al'ummarmu. Don haka da Allah za ka iya taimakawa wannan video wasu masu amfana da shi ta hanyar sharing ko liking ko commenting. Don haka zai ban ƙwarin gwiwa na dinga kawo muku videos da za su amfane ku a gaba, wanda kun san wannan channel ɗin shine aikinmu da muka sa a gaba. So, assalamu alaikum, ku huta lafiya.